Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin kafirai waɗanda suke biye ma tafarkin iyayensu. Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wata alfasha. Nan Allah ya ce wata alfasha saboda shirka alfasha ce, kafirci alfasha ne, sabo alfasha ne. Duk wani abu da Allah bai umarni da shi ba, idan mutum yayi, yayi alfasha. Allah ya ce idan suka yi wata alfasha, ko cin mushe da suke yi alfasha ce. Idan aka tambaye su me yasa kuka yi haka, qalu, sai su ce wajadana alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu haka suke yi, wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umarce mu ma mu yi haka. Sai Allah ya ce kul, gaya musu ya kai Annabi Muhammad, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu za ku riƙa sakin harshe kuna faɗar abin da ba ku sani ba game da Allah. Za ku riƙa faɗan abin da ba ku sani ba game da Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ja mana kunne matuƙa akan irin waɗannan abubuwan waɗanda mutum yana aikata su, asali Allah Maɗaukakin sarki bai ce a yi ba, ko Allah ma ya hana yin su, amma kuma da ƙarshe ya riƙa cewa Allah ne ya ce haka yake so, Allah ne ya ce a yi kuma haka yake so. Allah ya ce wannan alfasha ce, kuma Allah baya umarni da ita, kuma zance ne, magana ce wadda take ana jingina ta ga Allah ba tare da Allah ya ce a yi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake gaya mana yake cewa am lahum shuraka wa shar'u lahum min ad-dini.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Ubangiji ta'ala ya ce koko suna da wasu alloli ne abokanan tarayyar Allah da suke sa masa, waɗanda suke shar'anta musu abin da Allah bai izini da shi ba. Kenan duk wani mutum da zai zo ya shar'anta maka abin da Allah bai umarni da shi ba, wannan mutumin ya zama abokin tarayyar Allah. Matuƙar zai zo ya shar'anta maka wata ibada, ya ce maka ka riƙa yin kaza, wannan idan aka caje Alƙur'ani ba za a same ta ba, idan aka caje sunnar Annabi Muhammadu ba za a same ta ba. Ko kuma ya shar'anta maka wani abu ya ce haka Allah yake so a yi masa, in aka caje Alƙur'ani ba za a ga cewa haka Allah yake so ba, in aka caje sunnar Annabi Muhammadu ba za a ga cewa haka Allah yake so ba. To wannan mutumin ya zama abokin tarayyar Allah. Idan ka bi shi ka bauta ma wani Allah, ka bauta ma Allah ba da abin da Allah ya shar'anta ba. Allah bai yi umarni da wannan ba, bai yi izini akan wannan ba. To yana ɗaya daga cikin yin ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala shine halatta haram. Allah ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, sai kai ka zo ka ce haram ne, ko malamin ka ya ce haram ne, ko kai ka ce halal ne, ko malamin ka ya ce halal ne, ko wani ya zo ya ce maka ai halal ne. To wannan shi ma jingina ƙarya ne zuwa ga Allah, saboda ai ba mai halattawa da haramtawa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake aiki da umarnin Allah. Su kaɗai ne suke cewa wannan abin halal ne, su kaɗai ne suke cewa wannan abin haramun ne. To idan suka ce wannan halal ne, sai kai ko malaminka ko wani da kake ganin mutuncin shi sai zo ce kai Allah haramun ne. Ko kuma suka ce halal ne, sai kai ko malaminka ko wani da kake ganin girman shi sai ya ce maka halal ne. To wannan nau'i ne na jingina ƙarya zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين لا لتفتروا على الله الكذب إن
Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba.
إن الذين يفترون على الله الكذب لا
Allah madaukakin sarki ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba. Allah ya ce ku daina ƙarya game da abin da harasanku suke furtawa, suna sifantawa, su farka faɗar ƙarya. Ta yaya? Ku ce hadha halalun, ku ce wannan halal ne, hadha haramun, wannan haram ne, ba don komai ba sai kawai saboda ku ƙirƙiran ma Allah ƙarya. Galam ce ta me? Saboda ku mai da wannan abin ya zama ƙarya ne ga Allah, sakamakon wannan ƙarya ne ga Allah, lamul aqiba ce. Duk wanda zai zo ya kalli haram ɗin da Allah ya ce haramun ce, ya ce halal ne, ya kalli abin da Allah zai ce halalun ne, ya ce haramun ne. To menene wannan? Wannan menene sakamakon shi? Sakamakon wannan aikin nashi shine yi wa Allah ƙarya, saboda yana shaidantar da cewa haka yake a gurin Allah, alhali ko ba haka yake a gurin Allah ba. Halal yana nan a matsayin halal, haram yana nan a matsayin haram. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Ku sani masu kirkiran ma Allah ƙarya ba sa rabauta a duniya, ba sa rabauta a lahira. Babu wani lokaci da za a zo su samu babban rabo a gurin Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Am ala Allah. Ubangiji ta'ala ya ce qul, ka ce da su ya kai Annabi Muhammad, ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin, ku kalli abubuwan da Allah madaukakin sarki ya saukan muku na arziki daga kayan amfanin gona da dabbobi, waɗanda dukkansu Allah madaukakin sarki ya faɗi hukuncinsu ta fuskar yadda za ku yi ta'amuli da su, da wa'inda ya halatta ku ci, da wa'inda bai halatta ba, da wa'inda haramun ne, da wa'inda kaza. Allah duk sai da ya faɗi hukunci. Amma faja'altum minhu haraman wa halalan, hakan bai ishe ku ba, kuma sai kuka zo a cikin waɗannan abubuwa wasu da suke halal ne sai kuka mai da su haram, wasu da suke haram ne sai kuka mai da su halal. Allah ya ce Allahu adina lakum, Allah ne muku izini ku yi haka, Allah ne muku izini ku yi haka. Am ala Allah taftarun, ko kawai kuna kirkirar ƙarya ne ku jingina wa Allah. Za mu zo aya ta gaban, Allah ya ba mu iko a ce mun iya kaiwa. Za mu ji inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'am. Akwai nau'o'in dabbobi waɗanda suka ware sai su ce wannan haramun ce, wannan halal ce, wannan ta gunki ce, wannan ta kaza ce, wacce duk suka ce ta gunki ce bai halatta a ci ba. Haka nau'o'in wasu kayan amfanin gona su ma, wannan shine Allah yake rifarin zuwa gare shi. Sun haramta abin da Allah ya halatta, sun halatta abin da Allah ya haramta. Allah ya ce Allah ne ya muku izini ku yi haka. Kawai dai kuna kirkirar ƙarya ne kuna jingina ma Allah. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal a fili take, haram ma a fili take. Duk abin da yake haramun ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi. Haka duk abin da yake haramun ne. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye. Ibn al-Jawzi, Abul Faraj ibn al-Jawzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir yake cewa la raiba anna al-kadhiba ala Allah wa ala rasulihi muta'ammidan. Babu shakka yi wa Allah ƙarya ko yi wa Annabi Muhammadu ƙarya da gangan fi tahlili haram, wajen halatta abin da yake haramun ne, au tahrimi halalin, ko kuma haramta abin da yake halal ne, ya ce kufrun sarihun, wannan kafirci ne gangariya. Kana da tabbacin Allah ya ce abu kaza haram ne, kai kuma ka ce halal ne kuma da gangan. Malamai suka ce wannan kafirci kufur ne sari, tantagaryar kafirci ne, ba shi da baya buƙatar ka ce wai tawili. Ko kuma kana da tabbacin cewa Allah ya ce wannan halal ne, kai kuma ka ce haramun ne, Wannan kafirci. Saboda haka mutane su yi taka tsantsan. Ku gane yadda kes ɗin yake. Za ka iya aikata laifi, Allah ya ce wannan haram ne ka aikata, wannan ka aikata haram sunan shi. Amma ka guji saboda kana so ka aikata haram, ka kuma kore hukuncin wannan aikin a gurin Allah. Kun gane kes ɗin? Halatta haram da haramta halal kafirci, amma aikata haram ba kafirci ba ne, wannan saɓo ne shi. Shi idan ka zo ka tuba sai Allah ya yafe maka. Amma saboda kana so kawai ka halatta wa kanka ko waninka wani abu da Allah ya haramta, sai ka zo ka ce ai wannan ba haramun ba ne, kuma alhali haramun ne a gurin Allah kuma da gangan, to wannan kafirci ne. Wannan yake kan wannan zai iya shiga cikin, wato zai iya rasa imaninsa a kowane lokaci. Saboda haka yana da kyau mu yi taka tsantsan, wanda kuma abubuwa irin waɗannan muna kallon su suna faruwa da yawan gaske. Duk girman laifi, idan ka jarabtu zuciyarka ta riga ta narke a aikata shi, to kakka halatta shi, ka bar shi a yana nan a haram ɗin shi. Kawai dai ka jarabtu da an jarabe ka da me, da aukawa cikin wannan laifin, ko na kayan maye, ko na alfasha, ko na kaza, ko na kaza. Kar ka yadda ka halatta abin da Allah ya ce haramun ne ko manzon Allah ya ce haramun ne. Daga cikin nau'in ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala wato shine mutum ya riƙa faɗan abin da ba haka yake ba, abin da ba haka yake ba kuma da manufa yake faɗa. Dalilai na ƙur'ani da sunna sun tabbatar da cewa ba haka abin yake a gurin Allah ba. An gane? Kai kuma sai ka zo ka ce ai, ka faɗi akasin hakan, ka ce ai haka yake. Bari mu fito da shi a misalance a cikin sunnar Manzon Allah. Akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito da wannan siyaƙin. Imam Bukhari ya rawaito shi amma a kakkatse, daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Sayyidatina Aisha ta ce akwai wasu abubuwa guda uku, misalai ne wa'innan su ma za ka iya ƙiyasta sama da haka. Sayyidatina Aisha ta ce akwai wasu abubuwa guda uku, duk mutumin da ya faɗi ɗaya a cikinsu to ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah. Ta ce kun ga na ɗaya, duk mutumin da yake cewa Annabi Muhammad ya ga Allah, to ya wa Allah ƙarya. Ana faɗa ko ba a faɗa? Wace ce take wannan maganar? Aisha. Ko baka santa bane ba? Idan baka santa ba to alamu sun nuna akwai matsala a musuluncinka. Wanne ya san manzon Allah ya san Aisha. Ita ce take faɗan wannan magana, ta ce duk mutumin da ya ce Annabi Muhammad ya ga Allah, to laqad a'zama ala Allahi al-firya, ƙaryar shi da ya ƙirƙira ga Allah ba ƙaramin girma ne da ita ba. Lokacin da ta faɗi wannan maganar, wasu daga cikin ɗalibanta da suke ɗaukar karatu a gurinta sai suka zabura suka ce, a'a, ya ummal mu'minin, ya ke uwar mummunai, ba Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba, cewa ya sake ganin shi a karo na daban, kuma laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga ayoyi manya na ubangijinsa. Kun ga ana maganar lokacin da manzon Allah aka yi mi'raji da shi, aka yi Isra'i da mi'raji da shi ne. Allah yake ba da labarin abubuwan da manzon Allah ya gani na ayoyin Allah. Sai da tuna Aisha ta ce ni ce farkon wadda na fara wa Annabi Muhammadu a sani na fara masa tambaya game da wannan ayar. Me Allah yake nufi da laqad ra'ahu nazlatan ukhra? Ku duba ku ga sahabban manzon Allah. Ga su ga manzon Allah Larabawa ne.
Amma suna komawa zuwa manzon Allah don yi musu ƙarin bayani game da wasu ayoyi da suke ganin akwai rikici game da su wajen fahimtar su. Sai ta ce wannan ayar da kake magana, kake so ka nuna cewa kamar da ita ne masu cewa annabi ya ga Allah suke kafa hujja. Ta ce ai ni na fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar. Sai manzon Allah ya ce min ba Allah.